Abin da muke gudu kar abin da ya faru da Ashiru Nagoma ya faru da Adam Zango. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karon ku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. Bayyanar bidiyon tsiraicin wata jaruma a shekarun baya sun taka rawar gani wajen taɓin hankalin Darakta Ashiru Nagoma. To yanzu shi Zango a cikin matan da ya aura wannan abin ya ɓullo. Damuwar da Zango ya shiga ta fi ta Ashiru Nagoma. Darakta Ashiru Nagoma tun a shekarar 2007 ya zuba manyan kuɗaɗe ya yi fina-finai masu yawa wanda jaruma. Wannan jarumar ta fito a matsayin babbar tauraruwa, sai kuma ga bidiyon da take bayyana tsiraicinta ya fito, har ma hukumar tace fina-finai ta saka dokar kada a sake fitar da fina-finan da ta fito a ciki. In kuka binciki rahoton BBC na lokacin za ku tabbatar da hakan. Lamarin dai ya dagule masa ga asara da ya tafka wacce dole ta sa ya janye daga masana'antar. A hankali damuwar ta dinga tsananta har ta taɓa masa lafiyar ƙwaƙwalwarsa. To wannan abun muke gudu saboda mun ga zahiri kar kuma a ƙara maimaitawa a kan Zango. Ana ganin abu kamar wasa sai a zo a samu matsala. Don haka ya zama dole 'yan Kannywood musamman Ali Nuhu da Abba El-Mustapha da su dage a kan matsalar Zango. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karon ku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.